Ana rikici a ƙasashen duniya, ina tabbatar maka, kaji ana ta'addanci, ana yaƙi, wallahi wannan masu ikirarin Ahlus Sunna din ne. Duk inda ka sani, ka bincika ƙasashe, ga Ashabab can sun ishi Somaliya. Ka je Afghanistan, Taliban suna can. Duk masu ƙarya wannan sunna sunna din ne. Ka je Pakistan, akwai Alƙa'ida suna can ana fama da su. Palestine ga Hamas can. Ka je Syria ga Daesh. Ka je Libya ga Ansar. Ka je Iraq ga ISIS. Sannan ka gangara nan Nijar ga jihadist. Duk inda ka, sannan ka je Chadi, ka je Kamaru, ka je Nijar, ka je Turki, nan ISWAP suke fama da su. Ga Morocco GICM, ga Mali, ga Kashmir da India can kuma Harkatul Jihad, ga Isra'ila na fama da Hezbollah. Duk masu ƙarya wannan Ahlus Sunna ne. Duk inda ka je wani tashin hankali, ka je Jerusalem ga Harkatul Mujahidin, Yemen ga sunan Islamic Army ana ta fama da su. Duk masu ƙarya a hannun su. Ka je Indonesia ga JI, Sudan ga sunan suna ta fama da Ansar. Saboda haka ka yi hattara, duk inda ka ji tashi hankali, kakku bari ma wallahi tona muku asiri. Duk inda ka ji ana fitintunu, billahi azim masu ƙarya da Ahlus Sunnan nan ne. Ka bincika ƙasashe kuma da suke da ɗariƙu, ba ɗan ɗariƙa ɗan ta'adda. Duk inda ka ji ana kashe-kashe, ana yaƙi, wallahi tallahi ba yan ɗariƙa ba ne. Amman su ma, motsin su ma ta irin wannan hanya baka ji su. In ka ji su kawai harka ce ta zikiri, wannan wani ɓangaren kuma harka ce ta mandiri. Akwai ɗariƙar Tijjaniya, tun da kake baka taɓa ji sun tada hankali ba. Akwai Kadiriya, akwai Rufa'iya, akwai ɗariƙar Khallutiya, akwai Dasukiya, akwai Naqshbandiya, akwai Arusiya, akwai Khatamiyya, akwai Shaziliya, akwai Ahmadiyya. Duk waɗannan ƙungiyoyin baka taɓa jin inda aka ce ga su can wai suna ta'addanci ba. Da ka ji ana magana ta'addanci, wallahi masu sunan wannan ƙaryar sunnan ne, masu yi ma Annabi ƙarya, masu cewa iyayen Annabi na wuta, suke da wannan shar-sharrin. Wai mu ne muna karanta Alkur'ani zaka ji suna cewa wallahi tallahi ku yi hattara da su, wannan za su iya kawo fitina. Fitina ta kai ta Boko Haram, daga ina Boko Haram ta bullo? Yanzu kana tsammanin har mun mance wannan tarihin? Abinda bai kai shekara 20 ba, ka kalle mu ba. Daga bullowa Ahlus Sunna, daga nan wannan Boko Haram ya shigo, daga nan yadda ta fita a ƙasar nan kwata-kwata, aka daina yadda da al'umma. Saboda mutum ne yana la ilaha illallah, yana kalmar shahada, sai ga bindiga cikin kayan shi. Zaka je ka tadda mai sallah ka kashe shi yana kalmar shahada, kai kuma kana Allahu akbar. Wani irin jihadi ne wannan? Jihadi a masallaci, jihadi kan masu sallah. Arne ma wanda bai sallah, bai azumi, bai zakka, bai yadda da Allah ba, bai yadda da Annabi ba, Allah hana waye ka taba shi, sai in zo waye zai yaƙe ka.
Baki zo wajen wayan da wuri.
To amma wanda ya ce aqidar shi Qur'ani, yana nufin fa duk abun da ke cikin Qur'ani shi ya yadda da shi, abun da bai cikin Qur'ani bai yadda ba. Sai ka ce dan ta'adda ne. Kana nufin to waye zo da ta'addancin kenan? Qur'anin? Tunda shi Qur'ani da ya yadda da shi, duk abun cikin Qur'ani ya yadda, abun da bai cikin Qur'ani bai yadda ba. To wallahi ina dai baku shawara ku yi hattara. Dan tarihin duniya, duk abin da ka sani yanzu, jami'an tsaro suna nan sun yi rahoton duk abin da ke faruwa. Kuma reni ne ga jami'an tsaro wai ka riƙa ce ma jami'an tsaro ku yi hattara ga waɗannan kasu ta da hankali. Ka hi su sanin bincike, ka hi su sanin mu. Kuma in ma tambaye ka, shin yanzu kai yanzu kana can daga wata jiha ko wani wuri kana cewa ku yi hattara da su, ka mai da dukkan DSS da ke akwai na ƙasan nan, da CIB da ke akwai, da hukumar tsaro na farin kaya na sirri da na bayyane, duk ba su san abun da suke yi ba kenan? Sai kai kawai malami a masallaci ka naɗa rawani, kai ne zaka ce masa su je su yi aikin su? Kai ka ba su aikin?
Nan abin ya matsa, an tafi gida da shi.
Wallahi kuka sake tonon sili zan ɗauko. Akwai rahoto na jami'an tsaro na bangarori daban wanda suka yi kan ta'addanci. Zan zo da littattafan nan in ta karanta su, in kuka yi wasa in aje tafsiri na sati.
Yanzu gidan kuma abin ya shi ya
Su suka yi. Allah ya kara mana nasara, Allah shi kara mana taimako. Kawai ko ku yi imani ko ku yi rayuwar bakin ciki. Amma aiki ne da kuka ga ba ku iya yin shi, ku hujja ku ta kare, shine sai ku riƙa cune to jami'an tsaro ku taya mu, wannan aiki ba mu iya shi, shine magana. Amma in kana da hujja, mu yanzu da jami'an tsaro muke karya ku, ba da hujja bane? Ku hiddo hujja mana kuma. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wato kun gane ba ku iya aikin, aikin da ya gagare ku kuke son jami'an tsaro su kama muku ku yi. To sun kiya. Sai ba mahaukata bane. In dai.
Kana iya maganin abun, zo da dalilai da hujjoji. Mu a cikin huɗa mu ba reza, ba almakashi, ba allura, hujja ce kawai. In kana da ita kawo. Babu.